Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
To yanzu lokacinmu zai ba mu dama ne mu ɗauki tambaya ɗaya. To malam, yi tambayanka.
Barka dai, sunana Edwin, ina maka maraba da zuwa kyakkyawan ƙasar nan namu. A taƙaice ina so in je wato fahimtanka akan musulmai da suke bin wato zallan wato Qur'ani banda hadisi. Kuma kana ga ta yaya suke yin addinin ba tare da sun haɗa wato da hadisi ba?
To ɗan uwa yayi tambaya, ya ce akwai musulmai da suke bin zallan Qur'ani banda hadisi, kuma ya ce ya ingancin addinin su tunda dai ba su bin hadisi. To in dai har Qur'anin suke bi, to akwai gurare da ba su kasa da 20 ba inda Allah yake cewa Qur'ani adiullah wa adiur rasul, ku bi Allah kuma ku bi manzonsa. To kaga in har Qur'anin suke bi, to dole su bi hadisi. To kaga in ba su bi hadisin ba, to ba Qur'anin suke bi ba kenan. Haka an faɗi a suratul Nisa'i sura na 4 aya na 15 aka ce adiyullah wa adiyur rasul, ku bi Allah ku bi manzonsa. To in har Qur'anin zaka bi, kaga dole ka bi hadisin kenan. Qur'ani sako ne da yake zuwa a dunkule. In kana so ka samu ƙarin haske a ayoyin sai ka bi hadisi. Misali Qur'ani ya ce a ba da zakka, zakkan nawa za a bayar sai ka duba hadisi. Haka Qur'ani ya ce a yi sallah, ta yaya za a yi sallan sai ka ji hadisi ka samu cikakken bayani. To duk wanda ya ce maka zai bi Qur'ani ne kawai ba zai bi hadisi ba, to lalle kuwa ba zai iya aikata ibadansa daidai ba. Shi sa Qur'anin ne ma ya umarni ya ce a bi Allah kuma a bi manzonsa. Ba za ka zama musulmi mai cikakken yin addini ba sai ka bi Qur'ani kuma ka bi hadisi, wanda sahihan hadisai su ne faɗin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na amsa tambayanka.
Akwai tambaya guda ɗaya. Wato nace akwai bayani da dama kaman wato me yasa ne su wato Yahudawa wato suke so wato su kashe shi?
Da Allah nace ban fahimci tambayanka ba.
A wato tambaya nake akan Annabi Isa, nace me ya same shi ne, me ya faru wato su Yahudawan nan wato suke so su kashe shi, kuma sannan wato waye aka sa wato aka mai gurbi da shi?
Dan uwa yayi tambaya akan cewa wai me yasa Yahudawa suke so su kashe Jesus tsira da amincin Allah, kuma waye mai gurbin shi, wato dangane da bayanin Qur'ani. Amsa kana cikin suratul Nisa'i sura na 4 aya na 157.
It says, وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحُ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ.
Yahudawa suna faɗi suna tinƙaho akan cewa sun kashe Jesus ɗan Maryam.
وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ.
Ba su kashe shi ba kuma ba su gice shi ba, haka kawai aka so a raya musu.
وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ.
Kuma su ma a tsakaninsu suna kokwanto.
إِلَّا اتِّبَاعَ الظَّنِّ. وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا.
Amma abin da ke tabbatacce ba su kashe shi ba. To Qur'ani yayi bayani ya ce ba su kashe shi ba kuma ba su gice shi ba, haka kawai aka so a ƙawata musu, kuma a tsakaninsu sun kasance suna rudani. Haka an yi bayani a aya na gaba, suratul Nisa'i aya na 154. Allah ya ɗauke shi da ransa zuwa sama zuwa gurinsa. To dangane da bayanin Qur'ani, Jesus Christ tsira da aminci ba a kashe shi ba kuma ba a gice shi ba. Kana tambaya wanda aka sa a maimakon shi, ni ban sani ba. Na san akwai labari da dama wanda suka yi ta bayani akan cewa an yi haka, an yi haka, an yi kaza. To mu Qur'ani ya ce ba a kashe shi ba, ba a gice shi ba, wannan hujja ya ishe mu. Kowa ya aka sa a maimakon sa mu ba mu sani ba, wannan ba damuwar mu ba ne. Kuma Qur'ani ya ce dukkan su ma sun kasance suna kokwanto. Kuma bayani da hujjar rashin kashe shi na nan a Bible. Akwai muƙabala da muka yi akan shin an gice Jesus tabbas, kuma daga Bible sai zan tabbatar musu cewa Jesus Christ sam ba a gice shi ba. Zai ja mana lokaci ka nemi wannan kaset din. To kaga har a littafin Bible akwai cikakken bayani na cewa ba a gice Jesus ba. Kuma shi ma Qur'ani ya yi bayani ya ce ba a kashe shi ba, ba a gice shi, an ɗauke shi sama ne da ransa. Kuma Jesus Christ tsira da aminci zai sake dawowa. Haka Qur'ani ya faɗa, haka littafin Bible ya faɗa. A zuwansa na biyu kuma zai tabbatar wato ma Kiristoci, inda aka yi bayani a suratul Ma'ida sura na 5 aya na 116. Zai ce musu, ni ban ce ku bauta mun ba, na ce muku ne ku bauta wa Allah, Ubangiji na Ubangijinku.
اعبدوا الله ربي وربكم.
Kuma haka aka sake faɗa a Bible. A dawansa na biyu zai gaya masu Kiristoci, ku kauce kar ku raɓe ni, ni ban san ku ba. To Jesus Christ an ɗauke shi ne da ransa saboda Kiristoci sun kasance suna kokwanton cewa wai ya ce shi Allah ne. Kuma a dawowarsa na biyu zai tabbatar musu bai taɓa cewa shi Allah ba ne. Kuma zai dawo ne a cikin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin amsa tambayan.
Na gode.
To domin yin tsokaci, tambayoyi, ba da shawara ko kuma muhawara, ku tuntuɓe mu a shafinmu na WhatsApp mai namba 081 399 09631. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.